Muna tambayi guda uku. Tambaya ta farko, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin." Ya ce tambaya ta ita ce, mutum zai iya yin layya da ɗan akuya wanda aka dandake, wato wanda aka yi mai fidiya? Allah ya ƙara malam basira. Ya abinda malamai ma'abota ilimi suke faɗa shine ya halatta, ya halatta cewa a layya da dabbar da aka yi, wato aka fiɗiye ta ko yawwa. Wani za ga zare 'ya'yan marainan aiki, wani kuma a ciki suke da gargajewa. To duka wannan ya halatta a layya da su, saboda hadisin Annabi sallama da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Dama kalma ce ta waɗanda Annabi sallama ya da su ba marainan su, mawju'ain suka mawju'ain. Da haka wannan an zare, wannan kuma sun ragargaje a ciki ko an dagargaza su a ciki, ko kuma a'a, yana da marina ɗaya bai da ƙwaya ɗaya. Da wannan za a yi layya a shi, ba wani laifi a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta anan shine, malam, ta ya zan yi na haddace Alƙur'ani? Kuma ya za a yi na ɗore a kai?" To haddan Ƙur'ani dai yana buƙatar na farko ka samu malami da zai ringa koya ma, kuma kana zuwa kana bashi haddan yana gyara ma. Sannan Ƙur'ani yana buƙatar naci da dagewa, naci da dagewa. Za ga aramomi tilawas tana da ƙwari. Na farko dai wata makarantar za ga in mutum zai hadda ta farko, bayan ya yi sauka ya mai laushi, to sumuni sumuni ake yi, ba sa gaggawa. Za a rubuta sumuni ranar Lahadi da yamma a yi darasinsa. A iya wannan ranar sai ka biya shi zuwa 100, 200 kafin a tashi. Ka gaddara ma sau 100 kai, da safe za ka zo ka yi sau 200 ranar Litinin, da yamma za ka yi sau 200. Za ka kafin ka wanke shi ka biya shi kamar sau 500 ko sau 600. To sannan kuma inda ake yi shine wanda yake a nan, yanzu ka kaddara a nan ka rubuta daga alif lam mim, to nan ka tashi zaka rubuta mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara zuwa inna Allaha la yastahi. To in ka tashi wankewa nan ka haddace mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara, to ba shi zaka wanke ba, wannan zaka wanke na alif lam mim. Da haka in ka haddace sabon rubutunka na inna Allaha la yastahi, to zaka ringa karanta wannan kana karanta wancan, kana karanta wannan kana karanta wancan, har ranar Laraba ta zo. Kai karatun Laraba da safe, sannan ka wanke, amma darasu ranar Laraba kuma da yamma na kalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Lala mun gane? Za ga suna ta yi. To bayan mutum ya gama wannan, wani shi zo ya fara rubu'i rubu'i, in yayi kyau sai kuma nisfi nisfi, kila so ɗaya ko so biyu, wancan ma kila so ɗaya ko so biyu. Za ga an daɗe ana maimaitawa. Ma'ana abin da Ƙur'ani yake buƙata dagiya da naci da yawan maimaitawa. Shi sha Shatibi ya ce wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, yawan maimaita Alƙur'ani shi yake sa yayi kyau. Duk wanda kaga yana da tilawa mai ƙwari, a karka ce kaza, naci dagewa yana yi. Na san wani bawan Allah, bayan ya gama haddace Qur'ani sai ya zo wata sauka, yayi wata 8 yana wani karatu. Daga bayan magriba zai fara tilawa zuwa cikin dare, zuwa asuba yayi izu 40. Sannan da safe ya rubuta nisfi ya biya shi so 100, nisfi so 100, kaga izu 50, yayi tilawa izu 40. Kaga wannan ai naci. To sai an naci. Wani aran ma ya same ni a markas, yana cewa yana godewa akan yaba musu da nake. Sai yake gaya min waɗansu bayan Allah yau sun kai shekara guda kullum sai sun yi sauka. Kullum ne sun kai shekara guda sai sun yi sauka. To da haka abin da sa na baka wannan misalin dan ya zanto cewa aikin ba na wasa ba ne.
Sai ka dage, sai ka koya a gurin malami, ka je malami ya ji cewa ka iya, ka haddace, ka yi naci, to sai ga tilawar ta zauna yadda kake so. Kuma tare da wannan sai ka ringa yi. In ita tilawa mai yin ta shine mai ita. Duk wanda ya bar Qur'ani, to Qur'ani zai bar shi. Allah ta'ala ya tsare mu. Mai tambaya ta ƙarshe ya ce, malam, ni ne nake son wata yarinya, kuma ya ce tana da kyau, kuma ga tarbiyya da riko da addini. Ka gane, kun gane maganan? Tana da kyau, kuma ga tarbiyya, kuma ga riko da addini, amma sai dai sun kasa fahimtar juna, kuma ya fahimci ma mahaifiyar yarinyar ba ta son shi. To amma inda yake da matsala shine ce, malam, ni kuma na kasa haƙura, dan Allah malam ka taimaka min, ya zan yi? To in ka kula, babban abin da yasa ya kasa haƙura shine tana da kyau, shine kawai. Amma magana tana da tarbiyya, tana da addini, ai akwai 'yan mata da yawa wanda suke da tarbiyya da addini, ka je ka so su. Shi aure, barin gama gaskiya, duk ana gina shi ne akan abu biyu, akan soyayya da mutunci. Duk macen da ba ta son ka, ba za ta ga mutuncinka ba. Na haka ne ko ba haka ba? To da haka idan mace tana ba ta son ka, to abin da ya kamata ka yi shine ka haƙura ka nemi wata. Za ka iya samun wacce ta fita komai, amma sai ga ɗan adam ya je ya kafe ana mai wulaƙanci kuma ya tsaya a wurin. Mutum ya je ya kafe, ba a son ka, uwarta ba ta son ka, to me na tsaya a gurin? Ba ga yara 'yan sakandare ba, lokacin muna sakandare, sai ga mutum idan iya farkon zama baligi, za ga matasa a lokacin da yawa, idan mutum ya ga 'yan mata ba yadda zai da su, kawai sai zai ya rubuta wani turanci, amma Hausa ne ba, sai zai rubuta wai "Girls are like city bus, if you miss one, you can get another." Wai 'yan mata kamar mota haya ne, wai in ka rasa wannan to sai ka samu wannan. To kai ma ka amfani da wannan mana. Ba ta son ka, mahaifiyarta ba ta son ka, to kai me yasa zaka nace a gurinta? Bai kamata ba. Ai a wannan zamanin, ni a iya fahimta ta, ni fahimta ta ne, amma bari in tambaye ku, da maza da mata wa ya fi tsada? Maza ne. Saboda shi abu in yayi kaɗan dole yayi tsada. Na farko, maza sun yi kaɗan, mata sun fi yawa. Na biyu, adadin maza da za su yi aure yanzu, duk wanda ya duba ya ga yadda tunubiyan nan take gara mutane, to sai ya fasa. Masu yin auren ba su da yawa. To tunda tace ita ba ta son ka, ni shawara ta, tunda ka ce in taimake ka, shine ka haƙura da ita, ka je ka nemi wata. Shikenan mana. Domin in ka zauna ma, ko da za a yi auren, za a zauna ne babu mutunci a cikinsa. Shi kuma abin da ake, ɗan adam yana rayuwa ne a ƙarƙashin abu biyu. Ɗan adam yana rayuwa a ƙarƙashin imani da mutunci. Kar ka yadda da duk wata mu'amala da za ta sa ka rasa imaninka. Kar ka yadda da duk wata mu'amala da za ta sa ka rasa mutuncinka. Kuma la Allah yanzu da zaka je, kai ne kike yaudarar kanka, da za a je a duba sai a kafi ta komai. Eh mana, ai in dai ga mace ta yadda za ta aure ka, to ta gamsu kafi ta komai. Amma in dai ta fi ka, ba za ta aure ka ba. Muna gane ha? La'alla ka fita karatun addini, la'alla ka fita na zamani, la'alla ka fita kuɗi, la'alla ka fita mutunci. Kila abin da ta fi ka shine kyau. Shi ma wani ai ba dan namiji ba ne mata suka fi shi kyau, bal ma an ce maza sun fi mata kyau. Abin da yasa ake ganin mata suna da kyau, su sai sun je gaban mudubi sun yi awa ɗaya suna jagira, ja kunne, ja ido. Amma shi namiji ba ruwansa, yanzu yana yin wanka zai ɗauki rigar sai sa ya fito waje ga shi fes da shi, ɗan ɗaras da shi. Da haka ni shawara ta kawai ka haƙura da ita ka nemi wata, dan ba wahayi aka ma ba. Kuma ka dage da addu'a, wallahi sai ka samu wacce zaka ji cewa Dama can ita ka aura. Za ka same ta. Yanzu ga alamin yana ɗan gayu ba? Ya samu wata musulmatin muminatin ne. Amma ina jin malladan fa, ina jin ba aure ko? Ba malladan ba aure? Allah sarki, duk wanda ba su da aure Allah ya ba su. Wanda suke buƙatar ƙari kuma Allah ya ƙara musu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.